بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi haruffa, wato huruful hija'iyya, abin da ya shahi ƙiron babbaƙu. Muna nan dai har yanzu cikin wannan haruffa na Allah balla, wato inda za ka koyi abubuwa guda biyu ko zuwa uku a cikin wannan wurin. Abu na farko shine huruful maddi, wanda muka ce huruful maddi guda uku ne, wato shine alfun, wawun, ya'un, wanda su jan su ake yi, ba a musu wani wasali na fataha ko kasra ko damma, su haka suke, ba su da wasali saboda suna tafiya tare da harafin da ke bayan su ne. Sannan haruffa guda biyu na lin shine wawun da ya'un, wanda su sukan zo a yi musu wasali sama, amma su kuma ana sarrafa su tare da harafin da ke bayan su ta yadda za a juya su kenan, wanda za mu ji misali a kai. Abu na uku shine sukun, wanda za mu ga gashi nan ga mimun, harafi na ƙarshe shi ke da sukun. Amma wannan da muke gani ga ya'un ko kuma na saman wawun irin wannan, shi kawai na lin ne, kawar wanda za ka juya tare da harafi ka motsa shi. A lokacin da ya gabata mun ɗaya layi biyu, ina ji zuwa uku, wanda yau za mu tashi a sa'un. Sai mu ce alfun fatha, sa'un fatha sa, ga fatha muna gani, sa'un fatha sa, bil maddi sa, shi maddi shi ke sa a sha harafi sa. Kaga in babu shi sai a ce sa'un fatha sa, amma da ya zo maddi sai a ce sa. Nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, sanakum, sanakum. Sa'un fatha sa, biskuni ya'un sai. Kun ga wannan shine harfin lin, ya'un, wanda shi za a juya shi tare da sa'un, kaga sai a motsa shi tare da sai. Sa'un fatha sa, biskuni ya'un sai, nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum, sainakum, sainakum. Sa'un kasra si, bil maddi si, ga ya'un maddi, mun ce damun bata da wasali, gashi na ya'un bata da komi, to maddiya ce, zaka ja ta tare da wannan na bayanta. Si, sa'un kasra si, bil maddi si, nunun fatha na, kafun damma ku, biskunu mimun kum. Shi sukun yana ɗaura harafi, zaka ji an ce kum, ba a ce kuma ko kumi ko kumu, a kum, ka tsaye da mimun kin. To kaga ba za ta yi magana ba, sai zan kafin tare da ita, wato za ta tahi kum, an tsaye da mimun. Sinakum. Sa'un fatha sa, biskun wawan sau, nunun fatha na, kafin damma ku, biskunu mimun kum, saunakum. Wannan wawun uwar wannan ya'un ce, harfin lin da muka ce guda biyu, ya'un wawun, kuma su dukansu da fataha suke aiki. Yanzu idan muka lura nan fataha, kamin ka zo ga ya'un fatha ke akwai wurin ta kenan gaba gare ta, harafi na gabanta yana da fatha, gashi sa'un. Haka ma nan wawun, harafi na gabanta yana da fatha, sa'un wannan kenan. Kaga da wawun wannan talin da kuma ya'un dukan su fatha suke doka. Bambancin su da wannan guda uku na maddi, kaga wannan shi alfin yakan ɗauki fatha, gashi nan alfin na maddi zai ɗauki fataha gaba gare shi. In ka zo ya'un ta maddi za ta ɗauki kasara gaba gare ta. In ka zo wawun na maddi zai ɗauki damma gaba gare shi. Wannan shine bambancin. Sai mu ɗauka mu ce sa'un fatha sa, biskun wawun sau, kaga nan sau kamar yadda aka ce sai sau, nunun fatha na, kafin damma ku, biskunu mimun kum, saunakum, saunakum, sainakum, haruffan lin kenan. Sainakum, saunakum. Sa'un damma su, biskun bil maddi su, wannan wawan bata da komi samanta saboda maddiya ce za a jata. Wato sai ka ce bil maddi su, nunun fatha na, kafin damma ku, biskunu mimun kum, sunakum, sunakum, Sunakum. Wannan shine abin da mutum zai lura. Sai ka ce sanakum, sainakum, sinakum, saunakum, sunakum. Kenan ga na maddi na farko, alfin maddi sa, wannan kuma ya'un maddi si, wannan kuma wawun maddi su. In ka zo na sai, ya'un lin sai, in ka zo wawun sau. Kenan su ne guda biyu, ga su da wannan ya'un da wannan wawun guda biyu, wannan kuma guda uku, alfun, ya'un, wawun. Huruful maddi wa huruful lin, harufin maddi da harufin lin. Wannan shine abin da dai muke so mutane su lura da shi, abubuwan da wannan darasi yake koyarwa. Insha Allah darasi na gaba sai mu ƙara ba da wasu misalai insha Allah.